Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babbar magana, a karon farko wani dattijo ya fito ya tona asirin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Haka zalika ya yi wasu maganganu a dangane da rikicin da yake faruwa a tsakanin ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma mawaƙin siyasar wato Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, wannan rikicin ya zamto sai dai mu ce Allah ya kawo mafita, domin mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar sun ci alwashin ɗaukan babban mataki a kan mawaƙin bisa yadda ya fito ya ci zarafin shugaban ƙasarsu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi wasu kalamai a kan shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani, wanda ya yi wasu maganganu a dangane da yanayin mulkinsa. Haka zalika kuma ya ja kunne a kan cewa ya ba shi kwana 20 ya saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum, kuma ya ba shi haƙuri, kuma ya ba shi kujerarsa. Hakan ne sa a yanzu haka 'yan Nijar suka fito suka yi ca a kan mawaƙin. Kamar yadda a yanzu haka shi ma wannan tsoho za ku ji yadda ya fito ya wani zazzafan bidiyo ga mawaƙin. Amma kafin mu sa muku cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Babbar magana, a karon farko wani dattijo ya fito ya kaca-kaca da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Haka zalika ya fito ya bayyana wasu al'amura a dangane da rikicin da yake faruwa tsakanin ƙasar jamhuriyar Nijar da mawaƙin siyasar. Haka zalika mutane da yawa daga ƙasar jamhuriyar Nijar sun ci alwashin ganin bayan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara idan har ya sake ya fara waƙoƙin da ya ce zai yi wa shugaban ƙasarsu waƙoƙin cin mutunci. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka 'yan Nijar da yawa sun fito suna ta maganganu a kan mawaƙin. Hakan ne sa shi ma wannan dattijo ya fito ya tofa albarkacin bakinsa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyon na dattijon, ka saurara ka ji yadda ya fito ya magana a kan mawaƙin. Amma muna ƙara tuna maka kafin ka kalli bidiyon, idan har baka danna mana subscribing ba ne, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Ɗan balke, ɗan rarara aka ce ma kowane ɗan tantiriya kake.
Ɗan marasa tarbiyya.
Kai ɗan marasa tarbiyya, ka ce kai mun matsu, mun matsu, uwa kake ci da mu ko uwa kake ba mu abin buƙata? Ɗan iska shegen da an ka cinto bisa birbizo an ka cikin Najeriya, kana ɓata ma 'yan asalin Najeriya suna don kana ƙasƙantacce. Kai ɗan dabba na ko ɗan mutum? Wallahi ɗan dabba ya yi ka. Sha sha shan banza biyu ka zo ka ce, to ka sabke shi Canin ka aza ubanka in kana da uban. Tunda suna na gare ka, shakiyin banza biyu. Mun matsu mun ka uban waye ma wasiƙa ce ma mun matsu. To mu ma magana da muka yi maka. Nan Nijar gaba ɗaya 100% muka son Cani. Ko ya ce zai sabka, mu ba mu yarda da ya gwaiza mu zamna sai bisa ikon Nijar. In kanan uwarka adda Nijar ka to ka sabke shi. Shege ɗan walakantatta. Kai in ba da Allah ya ɗebe ma albarka ba, ga Bello Turji nan ya ce zai ci uwa ku kuma yana nana ci muku uwa cikin ƙasa, zaka towa mu kai mana rashin kumiya. Kakin ku yi mana iskanci ba ku maganin masifa da kun ka tara cikin ƙasar ku. Allah ya isa mu so guda so dubu taka ta ya Najeriya, saboda ba mu da haƙƙin ku, adda haƙƙin mu, kuka cin amanan mu. Yanzu kai ba lalata ba, mawaƙi irin ka, dan kiɗin kotso, kana kiɗa kotso ka to kana mutane rashin kuma ka ce wai kai dan karan mu mutane. Don dai Najeriya ba ku da tarbiyya. Ku in kuna da tarbiyya, kai makaɗin kotso na zan kwashi mutane iskanci cikin ƙasa. Dan ubanka ka ƙetaro ka gani Nijar. Na rance da Allah, wallahi naman ka bai ma isa.
Salamu alaikum.
Shege ɗan shashasha kawai.
Ya gani? Ina kallon tsawo.
Mu za kawai wulakanci. Ai ba Cani, ba Cani na kadduwa gaba. Mu ƴan ƙasa mu na kai marishin kumiya. Kun mu ka maganin ka. In ka haihu ka zo Nijar.
Ka zo Illela da ka ƙetaro Konni, ni ganin ga da gani kamar tsohon ga ni ka shirin cin kaniyarka. Dan kaskantanta kawai, kai da uwarka ma ɗigo ta kai zakawa mutane iskanci dan tambadadda. Kai yanzu har ka san komi a cani. Dan buro ba duk gaba ɗaya sojojin ku na Najeriya gaba ɗaya an ka tara su ba bugu guda na zai wace yan iska ba. Ku da adda sakarkaru yan daudu wa'anda da an hita hilin daga sai su yi gudu haka to ka ce mu ka buɗe baki ka ce mana wai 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 cani shi sabka. To ka sabke shi. Ko sai ka hido Bazoum ɗin tun da ɗakin kwakkana an ka sa shi. Dan shi ɗani kawai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Haka zalika na san ka ji yadda wannan dattijo ya fito ya yi maganganu masu mahimmanci a kan mawaƙin da kuma rikicin da yake faruwa a tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da mawaƙin. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka ce a kan waɗannan kalaman da wannan dattijon ya fito yi? Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya, me za ka ce a kan waɗannan kalaman da wannan dattijon ya fito yi? Domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan hakan. Haka zalika na san cewa kai ma mai sauraro dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan hakan a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Najeriya. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.